Rumta al-uluma bi ghairi shaykhin dhalalta an as-sirat al-mustaqim. Yazunnu al-gumru anna al-kutuba tahdi. Shi kuma wannan fa al-musannaf din, in fa zaka karantar da shi, ya zama wajibi a ce kana da kayan aiki, saboda ba duk abin da a ciki ba ingantacce. Yanzu idan an baka fili, dole kana buƙatar kayan aikin da zaka gina hilin. A ce ga fili, ga buloluwa, ga yashi, ga suminti, ga ruwa, amma babu mesin, babu lebara. Akwai saura ko babu? Dole sai an samu lebara da mesin, sa'an nan a yi aikin da za a yi na gina gida. To shi yanzu wannan tanadi na ya yi na karantar da al-musannaf. Wace ala an gare shi na karantar da al-musannaf?
Duk duniya ba wanda ya rage ya dawo ya hana karatun al-musannaf sai Annabi Isa, insha Allah. Idan da zai bayyana yanzu ya ce Jamilu daina karantawa, magana ya kare.
Don Allah malamai, ku ja bakin ku yi shiru. Tunda ya ce sai Annabi Isa ya dawo, to Allah ka raya shi har Annabi Isa ya dawo. Ko Allah shi raya shi kai tsawon rayuwa ta har lokacin da Annabi Isa zai dawowa. Ku ƙyale shi mana. Wallahi kula shi inda kuke yi ma shi yasa mai yake ganin kamar wani shi shege ne. Yanzu akwai saƙon da za mu isar zuwa ga wani ɗan Khalif Tu'raf. Abinda ake ce ma Khalif Tu'raf shine ka saba don a san ka. Wani ƙaramin ɗalibin ilimi ne, kamar yadda kowa ya sani, ya faɗa a bakinsa na cewa shi a cikin ma ɗaliban ilimi ƙarami ne. Ya kinkimo wani babban littafi, shine Al-Musannaf na Ibn Abi Shaiba, ya ce zai fara koyarwa. Mayan malamai waɗanda suke iya mayyazewa, suke iya rarrabewa tsakanin wanda ya haƙiƙanin malami da wanda an malum malun, sun ba da shawarar cewa wani littafin a marhalar da yake a yanzu, stage ɗin da yake a yanzu, bai dace ya ɗauko wani littafin ba, bai kai mustawar da zai ɗauko littafin Al-Musannaf ba. Wayannan malaman masu albarka, iyayenmu, ya hau mimbari ya ta suka su, yana kiransu da suna 'yan ƙungiya, har yake cewa ba su karantar da shi ba, ba su suka sayi littafi ba, ba su adda ɗaliban da aka gabare ba, menene menene ta faɗa. Malamai ne fa, bi ma'anar malamai. Shi fa malami shi ke gane wane ne malami, wane ne ɗalibin ilimi. Ko da buɗe bakinka, wallahi sakan sakan ana iya gane nauyinka a gidan karatu. To yanzu ai ya ɗauko littafin Aqidatu Tauhid yana koyarwa. Ai babu wanda ya taso ya ce littafin ne ya mai girma. Da sauran littattafan da yake koyarwa ba a yi mai inkari akan karantar da su ba, sai wanga littafi. To bai kamata ya zama yana da hankali bai fahimci ni ake so ya fahimta? Idan ka taso ka ce kai mai martani ko kai mai gyara, sai a ce maka mahasadi. Wai yanzu a Najeriya kawa mutum kuskure ka gani ka yi gyara, sai a ce wannan da kawwa gyara ai hasada kake mishi. To wani addini ya karantar da haka? Babu shi. To da ƙura ta kai bango, tura ta kai bango, ya ce duk duniya, ya yi ta mahaukaci wanda bai da kan gado. Ya ce in ba Annabi Isa zai dawowa ba, ya ce kai ya karanta da littafin nan, to shi ɗai ka iya hana shi karanta littafin nan, amma duk duniya babu wani wanda ya isa ya hana shi karanta littafin Al-Musannaf, duk duniya.
Duk duniya ba wanda ya rage ya dawo ya hana karatun al-musannaf sai Annabi Isa, insha Allah. Idan da zai bayyana yanzu ya ce Jamilu daina karantawa, magana ya kare. An gane?
Watan uba ne bai isa ba, uwa ta ba ta isa ba, to ina ma a ce malamai ne? In waƙa ce duk duniya, to uwarka na cikin duniya, ubanka na cikin duniya. Jama'a, akwai tsageranci ko babu? Akwai. Magana ce ya babba ce duk duniya babu wanda ya isa ya hana a karanta da Al-Musannaf, duk duniya, wai sai Annabi Isa ya dawo. To kai kenan kana son har Allah kai ga lokacin da Annabi Isa zai dawowa, lokacin da ashararai ne ƙarshen duniya, kai kana fatan Allah kai ga wannan lokacin? Haba, ba za ka zamo zu akalin ba fi sabilillahi.
Sannan ɗaliban da aka gabanka mutum nawa an bai iya Arba'una Nawawi ba? Na yi imani da Allah, ko karan kanka kai ɗin ga a turke ka a baka Arba'una Nawawi, a ce ka karanta shi, ka karantar da shi, ka ba ko wani hadisi haƙƙi ne, to sai an samu kusuri. To kai ka ɗauki kanka wani babba, ya kamata ka dinga tawadu'i. In kana tawadu'i sai Allah ya ɗaukaka ka. Man tawadu'a rafahu Allah. To tawadu'i abeda yana ganin cewa ai yanzu ana ce mishi dokta magajin dokta, wai dokta magajin dokta. Wane dokta? Dr. Idris Abdul Azizi rahimahullahu ta'ala. Na imani da Allah, inda Dr. Idris Abdul Azizi na da rai, ba zai bari ka ɗauko wani littafin da ya fi ƙarfinka ba. Wallahi yana zura, ya zura ma idanu ka karanta. Sannan akwai abubuwa da dama waɗanda da ya buɗe baki, na rantse da Allah, duk wanda ɗalibin ilimi zai fahimci cewa abin nan da yake karantawa, wallahi ba gaban malami ya karanta shi ba. Duk lokacin da ka ce ka nemi sannai ba ta hannun malami ba, to za ka ɓata daga tafarki madaidaici. Idza rumta al-uluma bi ghairi shaykhin dhalalta an as-sirat al-mustaqim. Yazunnu al-gumru anna al-kutuba tahdi. Shi wawa zaton da yake yi wai littawai suke shiryarwa. A sai ka zauna gaban malamai. Kuma ya ce wai daga cikin malamai waɗanda suka karantar da shi al-Musannaf, ai akwai an ma bashi wai ja'iza. Ja'iza. Me a ja'iza? Shine kyauta fa. Ya ce ijaza. Ijaza shine malami ya gamsu da abin da ya karantar da kai, ka fahimta, kai ma ka je ka karantar da wasu. Ina fatan jama'a kun fahimta. Ya ce ja'iza, an bashi ja'iza maimakon ijaza. Ya zo fassara wa taqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin, sai ya mayar da wadda a fa'ili wai matan Imrana. Ubangiji wa shi a fa'ili, sai mayar da ita matan Imrana ita a fa'ili, ita ta yi aiki. Duk gadon mai haka nan rashin jin shawarin na gaba gare shi. Yawan in kinkibo littafi, a samu malamai ko ƴan uwana ɗalibai su ce wani littafin ka mustawaka ba take da ka karantar da shi ba. Billahi alaikum ina ajewa, in ce a nuna mu wani ya kamata in koyar. Shikenan, quite alright. Kuma ya ce wai yanzu yana karɓar gyara, ƙarya yake yi. A saman mimbari yake cewa yana karɓar gyara, amma ku bi da shi ta ƙasa. Saboda ni na tura mai gyarake-gyarake, mulahazar da na yi akan wasu kurakurai na shi, na tura mai ta WhatsApp tare da nasiha, bai reply ba sai ya blocking ina. Ni biyo shi da wata lamba tawa, ya gano ni na ya blocking ina. Mai son mai an san gyara, ka blocking wanda ya mai gyara. Inda ya anshi gyare-gyaren da na mishi, wallahi ban zuwa saman mimbari in ce in mai nasiha. Kai kana wa wasu gyara, kai baka so a maka gyara. Don kai tsoron Allah. Kuma na yi mamakin 'yan waddu-waddu Sokoto. Sun fa san wannan bawan Allah ba akwai kurakurai da dama waɗanda yake yi. Amma ka ji bakin su mui da suna miyagun ɗaya. Saboda mi? Wai yana ba su kariya akan abun da suke na ɓata. Wai yana ba su kariya. Na imani da Allah, yau a ƙaddara ni ne, da su ne sahun farko masu yin posting. To amma tun da yana kare interest ɗinsu, to bari su mai rufa-rufa. Shi yasa ɗaya daga cikin dabugan ya hau mimbar ya ce, kai ta iza musu hadisi, wai karanto hadisan da yake ba daidai ba, wai ci gaba da yi. Wannan ba daidai ba ne. Duk ko kuna da alaƙa da mutum yana baku kariya, in dai abin da yake yi ya tabbata kuskure ne, me ya kamata? Ku mai nasiha mana. Amma wai suna ganin masu mai nasiha ma ai maƙiyansu ne, maƙiyansu ne. Shi fa yana nan Sokoto ba, yana ƙoƙarin wai ya ingiza shi ya je ya ci gaba da yi taɓargazar da yake yi. Ni nan Sokoto ba ai makirci ba, ai an waddu waddu suka yi makirci, sai suka turo mace. Jama'a, duk abin da aka ce maka mace an ka sa, to abin nan zai yi, zai trending a ƙasa. To sai aka ɗauko su karatuka nawa, sai aka ce ta min gyara. An turo ta ne ta min gyara ba wai da niyya kyakkyawa ba, a'a, bari a kunyata ni a gaban idanun duniya. To kuma da na fahimci lalle wannan gyaran tabbas gyara ne, sai na ce na karɓa.
Ba shi kenan ba. Abinda suka so, a'a, in tsaya in dinga rigima da ita wannan yarinyar. To shin yau dan da ka haifa in ya zo ma da abin da a gyara, tabbas gyara ne, me ya kamata ka yi? Karɓa. Annabi ya ce kullu bani adama khata'un, duk dan adam mai kuskure ne, babu wanda bai kuskure. Wallahi duk kai karatu ana iya samun kuskure. To shi wannan yaron dan Khalid Tu'raf, abin da gadar mai waɗannan matsaloli, ɗaukar kai ne, shi babban ne, wani shege ne. Sai Allah ya jarabce shi, ya ce wai dole sai ya zo ya karantar da nahawu social media, kuma wani hawan ga bai goge mai ba. Shin tun da ka san baka goge mai nahawun gaba, baka zuwa ka samu mallamai su koya ma, in ka iya ka zo karantar da wasu? Amma kana cin amanar yara, ka tara su, ka koya musu, ka sa musu virus da ofa talib wal matsalub. Ya ɗauko Mulhatul I'rabi yana karantawa, kai da jin yadda yake jan baitin ka san ba gaban malami ya yi ya karanta ta ba. To kuma saboda ya ƙara kawo wani saɓani, sai ɗauko alfiya ta nahawu yana karantar da alfiya. Shin in dai don Allah kake yi, ka nemi a gyara ma, sai ka ci gaba da yin abin da kake yi mana. Shi kuma wacce dole sai ka karantar da abu on social media? Komai ake da kai social media. Sannan ka ɗauko al-musannaf, duk Najeriya wa'adin al-musannaf ɗin. Ai masu al-musannaf a Najeriya su an minority, ba su da yawa, ko cikin malamai manya ba ko da al-musannaf ba. Ka sa littafi wanda kai in ka goge, kuma waɗanda an gaban ka su ma za su fahimci karatu. Kamar ɗan firamare ne fa a kai shi UG1, don Allah zai fahimci karatu? Shi kuma wannan fa al-musannaf ɗin, in fa za ka karantar da shi, ya zama wajibi a ce kana da kayan aiki, saboda ba duk abin da a ciki ba ingantacce. Yanzu idan an baka fili, dole kana buƙatar kayan aikin da za ka gina hilin. A ce ga fili, ga buloluwa, ga yashi, ga suminti, ga ruwa, amma babu mason, babu lebara. Akwai saura ko babu? Dole sai an samu lebara da mason, sa'an nan a yi aikin da za a yi na gina gida. To shi yanzu wannan tanadi na ya yi na karantar da al-musannaf. Wace ala an gare shi na karantar da al-musannaf? Masu ce maka ba dai ka aje littafin nan fa ba makiyanka ba ne, amma ka ce karatun al-musannaf babu hashi, to shege ka fasa, ka je kai tai. Don Allah malamai ku ja bakin ku yi shiru. Tunda ya ce sai Annabi Isa ya dawo, to Allah ka raya shi har Annabi Isa ya dawo. Ko Allah shi raya shi kai tsawon rayuwa ta har lokacin da Annabi Isa zai dawowa. Ku ƙyale shi mana. Wallahi kula shi inda kuke yi ma shi yasa mai yake ganin kamar wani shi shege ne, ya zo ya yi abin da ba daidai ba. Ku ta bature ya ci gaba da karatu, ya ɗauko abin da ya yi almusannaf ɗin ma ya karanta in akwai shi. Fi sabilillahi, dattawa sun faɗa maka, matsakaita sun faɗa maka, ɗan uwanka sun faɗa maka, to ka ki ka ce duk duniya babu sai Annabi Isa dawo. Allah shi kai ka lokacin da Annabi Isa ɗin zai dawo, in haka kaga wuri. Allah shi gafarta muna.